Bismillahirrahmanirrahim. Daga haɗuwar haya, babi na 9. Dariya Maryam ta ce, shi kenan Habibi, yanda ka ce haka za a yi. Daidai wannan lokacin aka fara ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Maryam ta ce, kamar bugun gida nake ji ko? Habibu ya ce, ni ma na ji, bari in je in duba. Allah dai ya sa ba 'yan ganin ɗaki ba ne za su takura mani da safiyar nan. Maryam ta yi dariya ta ce, idan ma su ne ai sai ka tafi kasuwar, ka ga ba sai ka zauna a gida ba. Dariya ya kawai ya wuce bai ce mata komi ba, yayin da ita ma ta ci gaba da cin abincinta. Tambaya ya yi waye kafin ya buɗe gidan. Cike da fara'a ya ce, a'a Sani, dama kai ne da safen nan? Masha Allah, to shigo daga ciki mana. Ɗan sosa ƙeya Sani yayi ya ce, i to zan so mu shiga ciki ɗin, sai dai da mai ɗaki na muke, ban sani ba ko za mu iya shigowa tare. Habibu ya yi murmushi ya ce, haba babu damuwa, ka san na yi aure. To za mu shiga duka falo har ita mai ɗakin nawa sai a gaisa. Ina ga zai fi akan dai mu tsaya a nan. To shi kenan babu damuwa. Juyawa ya ƙwala wa Aisha kira da take ɗan nesa da su kaɗan. Ƙarasowa ta yi cike da bin umarnin Sanin, sai dai wanda ta yi tozali da shi ne ya sa ta ɗan daskare waje guda. Sai da Sani ya ƙara yi mata magana kafin ta dawo tunanin da ta yi shirin faɗawa, saboda firgicin lokaci ɗaya da ya same ta. A kiɗime tare da murza idanuwanta take duban Habibu. Tabbas in dai ba mafarki take yi ba, wannan Habibu ne tsohon mijinta. Kai, anya kuwa shi ne? Shi da yake wani ɗan ƙauye, ba shi da wayewar wannan, kuma bai da kuɗi. Gaskiya ba shi ba ne, ƙilan ɗan uwan shi ne tunda dai gashi suna kama da Habibun. Duk a zuciya Aisha ke wannan saƙe-saƙen. Maganar da Sani ya ƙara yi mata ita ta yi sanadiyyar ƙara dawowarta cikin natsuwarta. Ki shiga mu je na ce maki, amma kin yi tsaye kina ta saƙa wasiƙar jaki. Murmushi kawai ta yi ta shiga gaba ya bi ta a baya, yayin da Habibu ke yi musu jagora zuwa cikin falon.
Duk wani taku na Habibu, Aisha ƙirga shi take yi, saboda tana so ta tabbatar Habibu ne ko yayan shi ne. Sai dai har suka ƙarasa ƙofar falon ba ta iya tantance shi ne ko ba shi ba ne ba. Daidai nan ya dakata ya juyo saitin Sani ya ce, "Yauwa ku yi haƙuri, bari in shiga in yi wa iyalina magana sai ku shigo." Sani ya ce, "Babu damuwa, a fito lafiya Alhaji." Murmushi kawai Habibun ya yi, a zuciyar shi kuwa ya ce, rayuwa kenan, dama haka duniya take juyawa, yau shi Sani yake kira Alhaji. Sallama ya yi wa Maryam tana zaune inda ya bar ta. Ta ɗago ta amsa shi cikin murmushi tare da furta, har ka dawo? Ko baƙin sun tafi ne? A'a, ba su tafi ba, za su shigo falon ne mu yi magana da su. Shi ne dama na ce bari na zo na faɗa miki sai ki shirya kafin su shigo. A to ba matsala. Ka ga taya ni maida kayan nan kicin sai na ɗauko mayafina. Ya ce to, suka ɗauki kaya suka maida kicin. Ta ƙara fesa turarukan ɗaki ta haye sama domin ɗauko mayafinta. Fitowa Habibu ya yi ya musu iso suka shiga. Wai garin daɗi na nesa, ungulu da ya leƙa masai. Wato Aisha da Sanin dukansu ƙauyawa suka zama, ganin wannan fitinannen falo da ya ji kayan alatu. Tun daga sama har ƙasa Aisha ke bin falon da kallo, har ta kusa cin tuntuɓe ta faɗi. A kunyace ta nemi wuri ta zauna tana mai sunnar da kanta ƙasa, ganin za ta yi abin kunya a gidan mutane. Harara Sani ya ɓalla mata tare da jan wani dogon tsuki ƙasa-ƙasa, wanda ita kaɗai ta ji shi. Habibu ne ya dawo daga ɗauko musu ruwa da ya je, ya ajiye gaban Sani. Godiya Sani ya yi kafin ya ce, da yake ma safiya ce babu ƙishirwa, zan so dai a ce ka ba ni lokaci mu tattauna maganar da ke tafe da mu, idan babu damuwa. To ba damuwa, bismillah ina sauraron ka. Sai da suka ƙara gabatar da gaisuwa kafin Sani ya fara kora mashi jawabin. Sun zo shi da iyalin shi ne domin su nemi gafarar shi akan abin da ya faru. Don Allah ya yi haƙuri ya yafe musu. Habibu murmushi ya yi ya ce, haba Sani, ai wannan ba wani abu ba ne, haka Allah ya rubuta. Ni ban ɗauki hakan da wani abu ba. Wallahi tunda ni ma ga shi silar hakan Allah ya haɗa ni da mace ta gari, kamila mai nagarta wacce ta san darajar aure. Ai ka ga kuwa ni ya kamata na yi muku godiya, domin da ba ku yi abin da kuka yi ba da ba zan same ta ba. Gaskiya ina godiya a gare ku. Duk da Aisha ta ji zafin maganganun Habibu, amma har lokacin tunani take wai da gaske shi ne? Gaskiya kuwa ta yi sake, ta yi gudun talaucin shi ga shi ya yi kuɗi, Ya gina tafkeken gidan da take mafarkin samu. Lallai za ta so ta san wace ce wannan mata da ta samu sa'ar shigowa cikin wannan daular. Tana cikin wannan tunanin ba ta san ƙarshen maganganunsu ba, sai dai ta ga tashin Habibu ya yi sama. A hankali Sani ya juyo ya kalle ta ya ce, "Wallahi ki nutsu, ya je ya kira iyalin shi, kar ki kuskura in ga wani hauka ko shirme idan ta fito. Don na ga tun da kika ga wannan gidan kanki yake rawa kamar akwalar keke. To ni ba zan maki uzuri ba, matuƙar kika yi abin da ya zubar mana da mutunci gaskiya za ki sha mamakin abin da zan yi miki." Zumbura baki ta yi gaba ta ce, "Sauƙin abin mu duka kallon muke. Idan ba kallon kake yi ba ta ya ka san ni ina kallon?" Kallon kashedi ya mata tare da kwafa ya juyar da kanshi. Habibu shi ne a gaba, yayin da Maryam take baya tana wani taku da takalmin ƙafar take amsawa, kai ka ce wata sarauniya ce. Lokacin da Habibu ya shiga ya shaida mata ko su wane ne, cewa ta yi ba za ta fito ba sai ta canza shigar jikinta. Don haka ta saka wani rantsetsen lace ga wuyanta ya ji gold da hannu ta ɗauki mayafin kayan ta yafa, tare da ɗaukar takalmi masu tudu ta saka, waɗanda duk taku ɗaya sai sun ba da sauti mai cike da burgewa. "Ku yi haƙuri fa, mun bar ku a zaune." Madam ce ta ɗan kintsa, ka san sha'ani na mata, akwai jan aji, musamman aka ce ga wacce take da ajin. Murmushi Sani ya yi domin kuwa ya san da wasa Habibu magana yake faɗa mashi, yayin da ita ma Aisha take ganin maganar ce yake faɗa mata. Sai dai gudun kada Habibun ya gane ya ji haushi, sai ya ce, "Ai babu komi, su dama mata 'yan jan aji."
Maganar shi ce ta maƙale, saboda tozali da ya yi da wacce bai yi tsammanin ganinta ba, sai dai kuma yana ganin kamar mafarki yake yi, domin wannan ta fi waccan da ya sani, duk da ya san ita ma ta bayan da ya sani gidan hutu ta fito, amma zai yi mamaki sosai matuƙar aka ce wannan ita ce waccan da ya sani. Maganar da Aisha ta yi ita ta so ta rikita shi inda ta ce, "Maryam." Da murmushi a fuskarta ta amsa, "Na'am Aisha matar Sani, wacce muka yi zaman gidan haya tare." Baki da hanci duka suka saki suna kallon Maryam da Habibu. Lallai tabbas, yanzu sun gamsu kuma sun amince da cewar waɗanda suke a gabansu su ne waɗanda suka sani a baya. Cike da borin kunya Sani ya ɗan sosa ƙeya, ya koma ya zauna yana mai kau da kanshi. Aisha ma zama ta yi jiki a sanyaye, sai dai ga duk wanda ya kalle ta ya san tsananin tashin hankalin da take cikin shi ba zai misaltu ba. Maryam da Habibu kujerar da ke kallon su Aisha ita suka zauna mai cin mutum biyu. Maryam cike da sakin fuska ta gaishe da Sani, sai ka ce babu abin da ya taɓa haɗa su. Kuma suka gaisa da Aisha lafiya ƙalau ba tare da wani ɓacin rai ba. A nan ne suka ƙara neman gafarar su baki ɗaya, inda Maryam ta ce, "Ai wallahi babu komai, kar ku damu. Hakan da aka yi yanzu kowa ya gane matsayin shi, dama daidai ruwa daidai ƙurji. Kuma ga shi nan an daidaita, kun ga kowa ya samu kalar wanda yake so." "Haka ne," cewar Sani, yayin da Aisha ta kasa magana. Lallai duniya juyi-juyi. Yanzu wanda ta gudu ta bari da talauci shi ne ya zama haka? Ga shi wanda ta koma mawa ɗin shi kuma arzikin na mace ne, ga shi nan ta yi sakin na hannu kamun na waje. Lallai da ta yi haƙuri, da yanzu ita ce a wannan tafkeken gidan. Ai kuwa wallahi da an ga wulaƙanci, don 'yan aikin da za ta ɗauka ma sai ta sa an musu intabiyu. "Me kike tunani ne nake ta magana kin min shiru?" "Uhum, au na'am, da ni kake? Me ka ce? Ban ji me ka ce ba, yi haƙuri." "Dama ina za ki san me na ce, kina can wani banzan tunani naki." Shiru Aisha ta yi don sai a lokacin ta lura ashe ma su Habibu sun bar falo ɗin. Kallon shi ta yi ta ce, "Tafiya za mu yi ne?" A fusace ya juyo ya ce, "A'a, nan za mu zauna mu yi musu gadin gidan." "Allah ya baka haƙuri." Daga haka ta tsuke bakinta ba ta sake magana ba, kuma ba ta yi yunƙurin tashi ba, saboda ba ta ga shi ma ya yi yunƙurin tashin ba.
Zaman kusan minti 3 suka yi kafin su Maryam suka ƙara saukowa a tare, fuskokinsu cike da annuri, kai da gani ka san masoya ne masu amsa sunan masoya. "Ku yi haƙuri 'yar uwata mun bar ku a zaune." Yaƙe Aisha ta yi ta ce, "A ba komi ai. Yauwa ga wannan." Maryam ta miƙa wa Aisha wata baƙar leda ta ce, "Babu yawa. Don Allah ki yi haƙuri ba mu san da zuwan naku ba, amma zuwa gaba insha Allah za mu sake haɗuwa, tun da ga shi zumunci ya ƙara haɗawa." "Haka ne kam," cewar Aisha da ta karɓi ledar tana washe haƙoranta. "Hajiya na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai." "Kai haba ba komi, don Allah daina godiyar nan. Da fatan za a riƙa leƙo mu akai-akai ana yin zumunci." "Insha Allah Hajiya zan riƙa zuwa, ai ba mu da nisa sosai, can gabanku kaɗan muke."
To shi kenan, babu damuwa, a gaishe da mutanen wajen. Za su ji insha Allah. Sai a lokacin Aisha ta kalli ɓangaren da Sani yake, daga ganin irin kallon da yake yi mata ta san a cike yake da ita, jira kawai yake su fita. Hannun shi ta gani ɗauke da wata leda, ashe Habibu ne ya ba shi ita, don haka suka yi sallama har bakin gate suka rako su, sai da suka fita su kuma suka koma ciki. A hanyarsu ta komawa ciki ɗin ne Habibu ya kalli Maryam ya ce, "Wato ta riƙa leƙowa kuna gaisawa har sai ta ƙwace maki ni ko?" Dariya Maryam ta yi ta ce, "Haba dai, ai babu wannan maganar. A baya ma ƙaddara ce ta gifta wacce ta zame mana alkhairi mu dukanmu. Ba ka ga duk ta yi laushi ba, wannan masifar duk babu, babu wannan ƙibar da take taƙama da ita, ƙilan rashin lafiya ta yi." I to kuma fa haka ne. To Allah ya sa mu dace, amin. Sani suna fita ba su yi nisa ba ya tsaya ya dubi Aisha ya ce, "Wallahi ki kiyaye ni, yanzu ban da zubar da mutunci, ke har Maryam za ta ba ki abu ki amsa saboda rashin zuciya, matar da ta aure miki tsohon miji." Sheƙeƙe Aisha ta kalle shi ta ce, "Sannu sarkin son zuciya, ai na ga kai ma Habibun tsohuwar matarka ya aura, kuma ya baka leda ka amsa. Sai ni ce da ban son ƙaruwa za a bani in maida saboda rashin rabo? Ni an faɗa miki abin hannunsu na karɓa? Saƙo ne ya bani in kai ma wani abokin shi. Tsabar kina can wajen shegen tunaninki ba ki ji abin da ya faɗa ba. Sai kuma ka yi. Kaya dai an baka an bani, babu goro bare jawabi. Kowa ya riƙe wanda ya samu yauwa. Ai matsalar auren macen da bata waye ba kenan. Kina min magana wani gatsar kamar wani tsaranki. Yanzu ba ki ga yadda Maryam take wa Habibu ladabi ba da kalami cikin sanyin magana?" Eh na gani, kuma ai kai ma ba makaho ba ne, kana ganin yadda mijin nata yake tarairayar ta kamar ƙwai. Duk umarnin da zai ba ta cikin kwanciyar hankali babu hayaniya, saɓanin kai, ta ya zan maka ladabin kana zaman gallaza mini, ai ba zai yiwu ba. Lallai, wallahi Aisha kin kusa ƙure ni, kuma za ki ga matakin da zan ɗauka a kanki, za mu ga wanda zai saduda. Oho dai, ni yanzu duk wani darasi ai na koye shi, tun da na rabu da wanda ya cancanta na faɗo maka, ga shi nan tun ba a je ko'ina ba duk mun gallabi juna. Kin isa ki faɗi wannan maganar? Ai ba ki isa ki faɗe ta ba. Ni ne ya kamata na yi takaici da dana sanin rashin masoyiya, mai ƙaunata da gaskiya, ba wacce take ƙaunata saboda abin hannuna ba. Da sauri Aisha ta katse shi ta ce, "A'a malam, daina faɗa mini magana haka, saboda mu dukanmu ba auren Allah da Annabi muka yi ba. Ka aure ni saboda dirin jikina da tsarin halittar da Ubangiji ya yi mini, ni kuma na aure ka saboda na rabu da rayuwar talauci. Ka ga zancen gori bai taso ba, domin kuwa dukanmu babu wanda ba da ƙuduri ya yi auren ba." Kallon sama da ƙasa ya yi mata kafin ya ja wani dogon tsuki ya ce, To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.